Barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Wasu ma'aikatan Karota sun maka shugabansu wato Baffa Ɗan Agundi gaban ICPC. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai muna subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. Wasu ma'aikatan hukumar kula da hanyoyi da zirga-zirga ababen hawa ta Kano wato Karota sun maka shugaban hukumar wato Baffa Babba Ɗan Agundi a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta wato ICPC bisa zargin zamba. Takardar koken da aka rubuta akan wasiƙar shugaban hukumar mai taken wasiƙar kuka da manajan daraktan hukumar kula da titin Kano wato Karota akan ayyukan rashawa. Masu shigar da ƙara sun ce tun bayan hawarsa muƙamin manajan daraktan Baffa Babba Ɗan Agundi ya riƙa bayar da takardun bogi a ofisoshin shiya da hedkwatar hukumar. Manajan daraktan ya ba da izinin bayar da takardun bogi a dukkanin ofisoshin shiya da hedkwata, sai dai daga kotun tafi da gidanka inda ma'aikatar hukumar tara kuɗaɗen shiga na Kano wato KIRS su an ba su takardun na ƙwarai. Masu shigar da ƙara sun yi zargin hakan. A cewar koken manajan daraktan, yana aiwatar da hakan ne ta hannun wani mutum mai suna Shehu wanda ya kasance ƙaninsa ne ba ma'aikacin gwamnatin jihar Kano ba. Idan Shehun ya ba wa kowane ma'aikacin takardar shaidar, za su ba shi kuɗi da aka karɓo, kuma ya ba mai karɓowan nashi kaso. Takardar koken ta zayyana wuraren da aka bayar da takardun na bogi a cikin jihar Kano.